Ga Allah, mun ga mata babu iyaka. Mata, muna sanar da ku, ku ci gaba da tsayawa da dagewa wajen tabbatar da jam'iyyar NNPP. Matasa, NNPP, ina matasa masu sha'awar ilimi? Ran da Allah ya rantsar da mu a wannan ƙasa, ba biyan kuɗin WAEC, babu biyan kuɗin NECO, babu kuɗin JAMB. Matasa za su shiga wannan jami'a kyauta kyauta saboda gwamnati ne. Kuma in Allah ya yarda, babu wani ɗan talaka da zai wayi gari babu isasshiyar firamare ko sakandare ko jami'a da zai shiga a wannan ƙasar. A wannan ƙasar, in Allah ya yarda, talaka sai ya samu sukuni, talaka sai ya samu gata, talaka sai ya zauna a gidansa cikin nutsuwa, ga ruwan sha, ga abinci, ɗansa ije makaranta, matarsa ta haihu kyauta a wannan jiha da wannan ƙasa gaba ɗaya. NNPP, ina so in sanar da ku cewa gwamnati za mu gina azuzuwa a firamare 500,000, rabin miliyan malala. A wannan ƙasar, in Allah ya yarda, talakawa sai sun je sun noma ba tare da an ɗauke su ba ko a nemi kuɗin fansa, sai talaka ya je ya yi sana'a ba tare da damuwa ko tsangwama a wannan ƙasar ba. Manoma sai sun je gona an ba su taki, an ba su kayan feshi, an ba su shanu a tarakta da sauran abubuwa da inganta rayuwar noma a wannan ƙasa. NNPP, matasa, yau fa ba ranar lacca ba ce, mun zo buɗe ofis ne kawai, kuma gashi lokaci yana tafiya. Amma na sani za mu zo tsari na musamman a jihar Kano, mu wargaje, mu yi tsari, mu faɗi abin da yake cikin tsarinmu na NNPP a wannan jiha. Na gode jama'a, salamu alaikum.